Yau 27 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki, matakin da matatar mai ta Dangote ta ɗauka ya fara aiki na rage farashin man fetur. Nan da kuke gani muna gidan mai na MRS da ke jihar Lagos, inda tuni aka fara ganin sauyin farashin. A yanzu ana sayar da kowace litar mai akan naira 860, saɓanin yadda wasu gidajen mai da dama suke sayarwa fiye da haka, inda farashin kan kai naira 900, wasu su ma yakan zarta 1000. Mun zaga wasu daga cikin gidajen mai a jihar Legas ɗin, inda muka tarar da cewa fa mutane sun yoye sun yo dandazo a wannan gidan mai na MRS domin fa su samu sauƙi. Matatar mai ta Dangote ta rage wannan farashin mai ne saboda ta sauƙaƙa wa al'umma yayin da suke gab da shiga azumin watan Ramadana. Sannan kuma ta yi haka ne domin taimakawa gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a sauye-sauyen da take yi na tattalin arzikinta. Bari mu zaga domin mu tattauna da wasu daga cikin al'umma da muka tarar a wannan layi na man fetur.
Eh, saboda wai prices ɗin su an ɗan rage prices ɗin su, abinda ya sake abinda ya kawo ni ɗinkin. Dan sauran gidan mai ɗin kuma wasu suna sai da nasu 940, 960, kuma wannan kuma sun sauko da nasu kuma 860. So abinda ya kawo ni ɗinkin.
MRA, it's only MRS.
MRS ne kawai ya sauke farashin litar. Wannan ne dalilin da ya sa mutane ke dandazo zuwa gidan man suna yin dogon layi. Kuma ba iya nan ne kawai ba, duk inda ka je haka abin yake a gidajen mai na MRS. Babu layi a wasu gidajen man.
And you cannot see queue in any filling station.
Shin yaya abin yake a yankunan ku? Kun fara ganin sauyin farashin ne ko kuwa dai har yanzu bai zo gare ku ba?
RFI.